In Allah ya so ya yarda, in dai mugayen mafarkai ne, ko da zai sa ka a gaba, ko aljanu ne sa ka a gaba, ko maƙiya ne sa ka a gaba, in dai za ka riƙa wannan sai ka ga bayan su. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Yau zan ba da magani na muggayen mafarki. Wato muggayen mafarki shine mafarki na tsoro, na firgici, na mutuwa. Mafarki ana bin ka kana tashi sama, mafarki da yake baka wahala kullum, kuma sai ka yi, ko ka yi addu'an ko baka yi ba, kullum sai ka kwanta. Kana kwanta ko da rana ne mutum ya dinga mafarki. Wasu da yawa idan kai wannan mafarkin, wani za ga zai tashi a jiƙe, wani zai tashi za ka ji an danne shi, wato danna. Ka zo zan baka maganin wannan muggayen mafarkai, ya ke ƴan uwa, ƴar uwa, ƴan uwa, masoyan mu, masoyan manzon Allah. Zan ba da wannan maganin da mafarkai yake damun ka daban-daban. In Allah ya so ya yarda za a dace, ba wai an dace ma ba za a dace ba. Menene maganin? Maganin wani zai ji kamar zan ɗauko abu ne mai wahala. Aya ce cikin ayoyin Ubangiji wadda suke da sauƙi. A the moment duk lokacin da zaka kwanta shine ana son ka karanta kursiyu. Bayan ka karanta kursiyu ƙafa ɗaya, sai ka karanta li'ilafi ƙafa ɗaya, sai falaki da nasi ƙafa ɗaya. Bayan ka gama wannan, to sai ka karanta laƙad ja'akum duka a lokaci ɗaya, ko kuma ka tofa ka ɗan shafa, ko ka karanta a zuciya ka kwanta. In Allah ya so ya yarda, in dai mugayen mafarkai ne, za ka rabu da shi. Wani kuma ko ya yi addu'a sai ya yi wannan, sai dai abin zai riƙa raguwa, in yau ya yi ya bari, in bai yi ba ya yi. To irin wannan kuma menene zai ƙarar da shi gaba ɗaya? Wanda zai ƙarar da shi gaba ɗaya shine kowa ya san cewa a kainuwa. Na ba da magunguna na kainuwa, laƙanin laƙanin, na ce zan kawo su kusan 100 ba ɗaya. Kainuwa da shan Allah shine kainuwa da shan Allah, ba da shan mutane ba. A da shan mutane da ko ruwa ba za a sha ba. Idan aka ɗibo kainuwa da shan Allah, sai a rubuta kursiyu kamar yadda na faɗa. Za a iya wankewa shi da rubutun kursiyun a jiƙa, sai a lullisa shi, sai a shanya. Idan aka shanya ko a yayyafa mishi aka shanya, to sai a yi garin shi. Aka yi garin, to mutum zai riƙa sha da kamu ko da kunu, kuma yana wanka da shi. In Allah ya so ya yarda, in dai mugayen mafarkai ne, ko da zai sa ka a gaba, ko aljanu ne sa ka a gaba, ko maƙiya ne sa ka a gaba, in dai za ka riƙa wannan sai ka ga bayan su. Wallahi sai ka ga bayan su. Girman aljani, bala'in aljani ko masifan masu masifa. In dai kana karanta wannan za ka kwanta, Allah zai turo mala'iku, musamman laƙad ja'akum. In za ka karanta laƙad ja'akum ko ita kaɗai ne a rana, to ta ishe ka, aljani ba zai taɓa zuwa kusa da kai balle ga kursi. Saboda haka wannan na ba da manzon Allah. A mana like, a mana sharing, a yi mana comment dan masoya su amfana, masu damuwa su amfana. Allah ya tsare mu, ya ƙara mana lafiya. Da wanda muke ƙara gaida masoyanmu na faɗin duniya, wanda muka san ku da ba mu san ku ba, Allah ya tsare mu, ya tsare ku, ya albarkaci rayuwar mu baki ɗaya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala.